Gari mai daraja irin Kano, waye zai tuna wani abuwa zai faru? A wani abuwa zai faru a gari ɗaya, a samu iyaye a ce guda biyu, kowa yana da awar shi shine, kuma kowa yana kan sarauta, kuma ba za mu yi wa kanmu faɗa ba. Me muke nema ne a rayuwa? Yanzu wannan abin da ya faru a Kano shekara 2 ko 3, ko a dirama aka yi, wallahi hankalinka ba zai kama zai faru ba. A yi shi a dirama, amma ba za mu yi wa kanmu faɗa ba. Mu ba za mu yi wa kanmu karatun ta nutsu ba, mu mutunta kanmu. Duk wani institution a arewa sai ya lalace, kowane abu, babu wani institution da ke da mutunci. Idan mutane suna da buƙatar kansu, sai su yi ta raba kanmu don buƙatar kai. Mu ba za mu gaya kanmu gaskiya ba, ba za mu haƙura da wata maslaha tamu ba ta duniya don al'ummar mu ta yi nasara. Kai, Allah ka gyara mana halayenmu, Allah ka gyara mana halayenmu, Allah ta'ala ka gyara mana, Allah ka ba mu ikon yi wa kanmu karatun ta nutsu. Halin da muke cikin arewa, Allah ta'ala ka cire mu, Allah ka tallafa mana, Allah ta'ala ka samu wanye lafiya. Innal ladhina ishtara
Wanda tsohon sarkin Kano Sunusi ya yi, wanda ni ya bani mamaki. Dalili, saboda ya yi maganan nan a masallacin Juma'a a kusan a huɗu ba. To bai kamata shugaba ya hau mumbari ya yi magana kuma wadda ba ta gaskiya ba. Hukunci guda biyu aka yi a Court of Appeal, kamar yadda duka kuka sani 'yan jarida. To amma da ya tashi sai yake magana hukunci guda ɗaya, bai faɗi ɗayan ba, wanda adalci in za ka yi magana sai ka faɗe ta daidai a yadda take. To ni ina kotu, kuma a gabana aka yanke hukuncin nan, kuma ni ne na yi ƙara a madadina da shauran sarakuna na wannan jiha tamu mai albarka. Kuma mu mun tafi Federal High Court, mun nemi cewar kotu Federal High Court ta tsaida duk abin da aka yi akan wannan doka da aka yi, da kuma cire wa'annan sarakuna da mu da aka yi a wannan jiha ta mai albarka. Kamar yadda kuka sani, mu mun san cewa majalisa tana da iko ta yi doka, babu wanda ke haufin wannan. To amma doka in za ta yi, akwai dokoki, akwai guidelines, akwai ita kanta tana bin doka ne wajen yin dokar. To mu mun ga cewa abin da aka yi ba a yi daidai ba, ta saba doka, ba ta bi ka'ida ba. Don haka muka ce ba mu yarda da wannan soke doka da ta yi ba. Don haka muka yi wannan ƙara. Akan wannan ne duk aka yi abin da aka yi. To shi sarkin Kano Sunusi, na ji shi jiya yana cewa ya yi nasara. To ni ban ga nasarar da ya yi ba. Babu wata nasara. Kamar yadda ni ma ba zan ce mun yi nasara kamar yadda muke so ba, amma mun yi nasara. Mu ne ma muke nasara saboda dalilai biyu ko uku. Na farko, a hukuncin jiya, masu shari'a abinda kurin suka ce cewa kotun ta ɗauka, kotun Federal High Court ba ta da iko ta saurari abin da ya shafi harkar sarauta ko abin da ya shafi traditional institutions a yadda ta faɗa. To mu fahimtar mu tun daga farko, na ji shi sarkin yana cewa wai mu da muka kai ƙara, wanda ya kai ƙarar ya san cewa kotun ba ta da iko. To ai mu ƙarar da muka yi da kuma abu fahimta ta ni da na yi ƙarar, ba magana muke akan naɗa sarki ko cire sarki ba.
Mu muna magana ne akan cewa an taɓa hakkinmu, muna da hakki. Ba za ka iya yin doka muna aiki mun shekara 30, wasu a cikinmu fiye da haka. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya shekara fiye da shekara 30 yana aiki a matsayin tun yana hakimi har Allah ya kai shi ga gadon mahaifinsa. Ba wani gwamna da ya isa ya zo rana ɗaya ko wata majalisa ta ce ta cire sarki ba tare da ta bashi damar kare kansa ba. Fair hearing, fair hearing ɗin nan wanda ake cewa, ban san yadda damar kare kai. Wannan fair hearing da ake magana, Allah ne da kansa ya tabbatar mana da ita. Ubangiji da kansa ya ce wa Annabi Adamu alaihi salam cewa Annabi Adamu ya shiga aljanna. In ya shiga aljanna ya ci duk abin da yake cikin aljannan nan, amma banda wata 'yar itaciya guda ɗaya. Annabi Adamu sai ya ci wannan itaciyar da aka ce kai ya ci, ita ya ci. Allah bai masa hukunci ba, sai ce, "Ya Adam, me yasa ka ci?" Daga nan aka sami wannan abun fair hearing da ake magana a kai. Wannan ita ce muka yi ƙara a kai. Mu ƙaranmu mun yi ta ne a kan fundamental right ɗinmu, cewa ba a ba mu damar kare kai ba. Kuma babu wanda zai zo kuɗin dan yana siyasa ko yana da wani tunani ya ce kuɗin an yi mutane. Waccan gwamnati da ta yi, gwamnati ce ta yi ta bi ka'ida. Idan kun tuna, wannan doka da aka yi ta rushe wa'annan mutanen, ai an taɓa yin ta da a lokacin Gwamna Ganduje. Ya taɓa wannan doka, aka yi ƙara cewa wannan doka ba ta bi ka'ida ba. Justice Na'abba shi wannan shari'a ya rushe wannan doka. To ita muke cewa wannan abu ba a bi ka'ida ba. Wannan ba magana ce ta naɗa sarki ko cire sarki ba. To amma tun da Court of Appeal ta ce ita tana ganin wani abu ya shafi sarauta, don haka Federal High Court ba ta da iko ta ji wannan magana. To ni ban yarda da su ba. Kuma tun a ranar mun nemi a bamu true certified copy na judgment ɗin da suka yi. Mun tafi Supreme Court. By gobe da izinin Allah kayanmu suna Supreme Court. Kuma kamar da kuka sani, kadan aka yi shari'a aka yi hukunci, to idan ka ɗaukaka ƙara dole ana tsayawa ne a inda ake. Mukan nemi stay na execution na wannan hukunci. Sanda aka yi wannan, babu abin da za ka iya yi. Ni ɗin nan shekara ta 18 ina shari'a har Supreme Court da masarautar nan ta Kano. Kamar yadda kuka sani, judges guda biyu suka yi shari'a, suka ce ba sarki ba shi da iko ya cire ni a matsayin sarkin dawaki sai an ba ni right of fair hearing. Jojina guda biyu. Sannan muka tafi Court of Appeal, su ma suka ce ba za a iya cire ni ba. Muka je har Supreme Court. To amma a sanda ake shari'ar nan shekara 17 ni nake nasara, amma ba iya mai da ni ba. Bayan High Court guda biyu sun yi, Court of Appeal gaba ɗayan su unanimous decision na judges ɗin nan gaba ɗaya sun yarda cewa ba za a iya cire ni ba. Ba a iya implementing wannan hukuncin wannan kotun ba saboda masarautar Kano ta ɗaukaka ƙara. Haka kuma yake a yanzu. Wannan ƙara da aka yi wadda na yi, Court of Appeal ta ce bai ta da ni ba, to na ɗaukaka ƙara zuwa Supreme Court. Saboda haka a tsari na yanzu ba abin da za a iya yi akan wannan sai abin da Supreme Court ta yi, domin ita Court of Appeal ba ita ce ƙarshe ba. Supreme Court ita ce kotun da kuke cewa Allah ya isa. Daga nan faraduhu ilallahi. Har sai wannan kotu ta ce abin da nake nema ɗin nan ba haka ba ne, sannan za mu haƙura mu bawa Allah kuma. To don haka ba zai ce ya yi nasara ba akan wannan tsari da ake ciki.
Saboda ba zai ci gaba da yin abin da yake ba, zai zama sarki ba, ba za a tabbatar da shi a sarki ba har sai abin da Supreme Court ta yi. Domin na yi appeal. In ban yi appeal ba ne, to shikenan, sai abu hukuncin kotu. Wannan shine abin da mutane ba su gane ba. Saboda ya kamata mutane su fahimci cewa wannan rigima mu fa yanzu muka fara. Ni kuma nan ba na shakka kowa, ba na tsoron kowa duk duniyan nan, ko da waye za mu buga. Kuma duk abin da muke ganin ba gaskiya ba ne, za mu tsaya a kansa mu tabbatar da cewa an yi gaskiya. Mu abin da ya haife mu kenan. Iyayenmu NEPU suka yi. NEPUn nan kuma kowa a cikin ku ya san me ake nufi da ita. Amma ba ku sani ba, ya kamata ku je ku bincika. To iyayenmu abin da suka yi da suka yi rayu akai, suka mutu akai kenan. Kuma mu ma a kansa muke. Ba za mu yarda da abin da yake na rashin gaskiya ba ne. Akan wannan zancen hukuncin Federal High Court kenan, wanda Court of Appeal ta yi. Sannan ya kamata ku sani cewa babban nasara da muka yi shine su gwamnatin jihar Kano da Attorney General ɗin da shi ya fito yake jawabi. Na yi mamaki, shi sa muke cewa ya kamata in za a sa abu mutum a sa shi wanda ya san yadda harkar abubuwa suke, harkar shari'a. Inda ya sani ba zai fito ya wannan magana ba. Ya kamata kuma ya san cewa akwai tsari, akwai procedure. Ba haka ake yin shari'a ba, ba a abu haka da ka. Mai martaba Sarkin Jokolo, Sarkin Gwandu, shekara 19 yake shari'a kan shari'an nan ta sarki. Shi kuma ya fara shari'an nan ne ma ta hanyar kotun jihar Kebbi. In ma abin da kotun take cewa za ka yi ta hanyar jihar, ka nemi haƙƙinka ta hanyar kotun jihar Kano ne ko ta Kebbi. Ai mai martaba Sarkin Jokolo ya nema ta hanyar jihar Kebbi, yau shekara 19 kenan ake yi, har yau ba a yi hukunci ba. Me dalili? Kuma shi ma fundamental right ɗinsa yake nema. To balantana su na jiya, ya kamata su fahimci ma meye, yaya shari'a take. Sannan su da kansu da Attorney General da Speaker na Kano State House of Assembly a matsayin gwamnati sun yi ƙara a gwamnatin jihar Kano, wadda wata mai shari'a wai Amina ko ta yi hukunci. A hukuncin nan tata ta ce su jihar majalisa ta ce tana so da Allah kotun nan ta tabbatar musu cewa dokan nan da suka yi ta bi ka'ida. Kuma gwamna ya sa hannu a kanta, wannan abu da ya yi ka'ida. Kuma suna so a hana Aminu, mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, faredin mai kiran da ya dinga bayyana kansa a matsayin Sarkin Kano da shauran sarakunan gaba ɗayansu. Suka nema. Saboda haka su tabbatar shi ba sarki ba ne. To a wannan gaba, abin da duk suka nema ɗin nan, har wanda bai su nema ba sai ta ba su. Sai muka yi appeal, muka ce ba mu yadda ba, dan ba a ba mu right of fair hearing ba. Kotun ɗaukaka ƙara, da kuna nan ku ji abin da suka faɗa a kanta sai ku yi mamaki. Sun yi mamaki yadda wannan mai shari'a ta yi wannan hukunci ba tare da ta yi la'akari da ba mu damar kare kanmu ba a cikin wannan shari'a. Saboda ta rusa duka abin da suka yi. To kaga a yau mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero shine sarki a Kano. Ya kamata mutanen Kano su san wannan. Babu wani hukunci da suke da shi wanda ya nuna Lamido Sunusi ne sarki. To menene abin murna? Menene abin murna?
Kuma ita kotun tarayyar ma, Federal High Court, cewa ta kurin ta ce ba mu da iko me, sorry, Federal High Court ba ta da iko ta saurari wannan ƙara ta wannan kurin. Abin da ta faɗa kenan, ba ta ba da wani hukunci a kai ba. Ya abin da ta faɗa kenan. To me abin munna? Ya kamata kafin shugabanni su yi magana, to Allah su dinga duba, su nemi lauyoyi da mutane masu sani su yi musu bayani, ba a dinga yin abin da ka ba. Kuma ka hau mumbari a matsayin malami ka faɗi abin da wannan, ai kaga wannan kuskure ne. Ya kamata a bar limamai su dinga aikinsu, sarki kuma ya aikinsa. Sannan abin da ba su sani ba, ina ji wasu suna magana cewa wai magana gyaran gida, magana wane ne, magana waye, suna ta shirme. Mu duk wani kotu da suka je ta Kano su ce wai sarkin Kano ya yi abu akan wannan gidan ko akan wani abu, mu muna da kotu, muna da court judgment gashi na Federal High Court wanda ya ce sarkin Kano Aminu Ado ya zauna a wannan gidan har illa ma sha Allahu, ya ta tafi da harkar mulkinsa har sai an gama shari'a. Babu wata gwamnati ko mai shari'a ko shugaban 'yan sanda ko shugaban SS ko shugaban soja da zai masa wani abu illa ya bashi kariya ya zauna a wannan gidan. Ga judgment ɗin. Kuma wannan hukunci ba a kalubalance shi a Federal Court of Appeal ba. Shi ma wannan hukuncin sai an kalubalance shi, sannan Federal Court of Appeal ta yi hukunci a kansa. Shi ma in ta yi, Supreme Court zan tafi. Wannan shari'a sai a shekara 20 muna yi. Har wannan gwamnan da shi wannan ɗin gwamnan da in shi ma ya ɗaure mar gindi da kowaye yake ganin ya ɗaure wasu su gindi, sai ya tafi, billahi lazi ya ban mu. Kuma sai mun naɗa gwamnati, billahi azimu la ilaha illa huwa, ta jihar Kano ba su ba, in ba su yi adalci ba. Ba ma shakka kowa, ba ma tsoron kowa. Kuma wannan sarkin Kano Aminu Ado shine sarki har sai Supreme Court ta ce ba shi ba. A sannan ne faraduhu ilallahi, sai mu koma ga Allah. To ya kamata mutane su fahimci wannan, a daina kawo musu ƙararraki ana faɗa musu abin da ba shi ba ne. Wannan shi yasa na kirawo wannan in yi jawabi mutane su fahimci abin da ake ciki.
To.